الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sallah. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadojinmu. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan ibada da muka yi karɓaɓɓiya ce. Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana laifukanmu da muka aiwatar a wannan wata. Abubuwan da muka yi na alkhairi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mana shi a cikin mizaninmu. Kamar yadda muke magana kullum shine, malamai sun yi iya abin da za su yi akan abin da ya shafi ibada a cikin Ramadan da kuma bayan Ramadan, da abubuwan da ɗan adam zai assasa a bayan Ramadan ta yadda zai tsira da imaninsa. Malamai mun yi fira da su da yawa akan abin da ya shafi sallah da abubuwan da ake so a yi a sallah. Wannan ba shi da buƙatar wani magana daga almajiri ƙarami iri na. Mu dai abin da muke so mu ƙara nusar da mutane shine jajircewa akan matsayi. Duk lokacin da ka tsinci kanka a matsayin da kake kana aikata aikin alkhairi, to ka daure ka jajirce, sai dai ka ninka akan aikin, ba dai kai baya baya ba. Domin imaninka yana ƙaruwa ne da ɗa'a ga Allah da kuma kyawawan ayyuka. Sannan imanin yana raguwa ne daidai lokacin da kuma ka koma saɓon Allah, ka bijire ma Ubangiji. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. To masoyana na faɗin Nijar gaba ɗaya, kamar yadda na sanar, insha Allahu rabbi, muna nan shigowa, kuma muna roƙon addu'a daga gare ku masoya. Allah shi kawo mu lafiya, ya dawo da mu gida lafiya. Za mu zo Yamai kamar yadda muka faɗa, kuma ga lambar wayar da muka sa wadda idan mun riga mun zo Yamai za a tuntuɓe mu. Insha Allahu rabbi, dama ce ga duk wanda yake da buƙatar wani abu wanda muke sana'antawa, wanda zai iya tuntuɓa mutum yanzu kafin mu zo, domin akwai abubuwan da ba za mu iya samar da su ba a can, sai dai a nan. In dai ka kira mu ka gaya mana matsala, za mu iya haɗowa sai mu zo maka da shi, sai ka zo kai tsaye ka karɓa duk inda kake a Nijar. In ma ba a Yamai kake ba, za mu iya zuwa maka da shi, za mu iya tura maka ta ka, kai kuma sai ka turo mana kuɗi ta Al'izza, ko kuma ka turo mana ta hanyoyin da ake turo kuɗi. Kamar cututtuka wanda suke damun mu, musamman waɗanda muka sani, waɗanda su ne kusan suka addabe mu, to wannan su ne muka tanadar muku a taƙaice. Musamman abin da ya shafi sanyi, diabetes, sanyin mara, infection, abin da ake kira stoma ulcer, abin da ake kira zafi basir, abin da ake nufin da ƙarin ni'ima na mata, abin da ake kira da ƙara girman nono na mata, da kuma abin da ya shafi jinnu, masu matsalar jinnu ko masu matsalar sihiri, wanda aka yi musu sihiri ana so a karya shi, to bi iznillahi rabbi waɗannan abubuwa su ne muka riko. Idan kuma akwai wanda yake buƙatar wani abu wanda ba wannan ba, zai iya tuntuɓar mu. Haka rabi ku, muna muku fata alkhairi, sai mun zo. Ma'assalam. Wannan shine abin da muke ta haska mutane. Muna muku barka da sallah. Tilawa TV da ma'aikatanta masu ɗaukar bidiyo kamar irin su Hassan da irin su Ismail da sauransu suna mika muku gaisuwa. Masu editing na Tilawa TV a madadinsu, su Bi Malam da su Ismail Steel da su Abubakar na duka suna muku barka da sallah. A cikin mata akwai Ummul Khairi, wadda tana ɗaya daga cikin ma'aikatan Tilawa TV.
Akwai Muhammad daga Nijar, ma'aikaci ne na Tilawa TV. Akwai Sa'adiya Muhammad da take Saudiya. Akwai Alhaji Abubakar Muktar Jigawa, shi ma ma'aikaci ne, shi ma a Saudiya, ma'aikaci ne na Tilawa TV. Akwai Kayode Insu a Lagos, shi ma ma'aikaci ne na Tilawa TV, da kuma sauransu dai wanda ba zan iya ambata ba. Dukkanmu muna mika muku wato gaisuwa na barka da sallah. Allah shi maimaita mana, ya ƙara maimaita mana. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa a yi bukukuwan sallah lafiya. Mutanen da suke America, mutanen da suke Canada, mutanen da suke Germany, mutanen da suke Faransa, mutanen da suke Italy, mutanen da suke China, mutanen da suke Korea, mutanen da suke Norway, mutanen da suke Belgium, dukkanku mun ga sakonninku, dukkanku da sauransu. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah kuma ya haɗa mu a babban gida, babban fada, ita ce Jannatul Firdausi. Allah shi ne kaɗai zai saka muku. Bayan Allah da suka kawo taimako daga ƙasashen waje, musamman inda na ambata America da Germany da kuma na Saudiya, wanda suka turo da tallafi a taimaka ma marayu, Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki nauyin naku marayun a lokacin da kuma ba ku. Allah muke roƙo ya saka ma kowa da alkhairi, da wanda ya bada naira 10, da wanda ya bada naira 5, da wanda ya bada naira 100, da wanda ya bada 100,000, dukkanmu muna tawassuli da kyawun ayyukanmu. Allah subhanahu wata'ala ka anshi wannan aiki a matsayin ibada, ka saka ma kowa da aljanna. Muna muku barka, muna muku hani'an. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Mutanen da suke Cote d'Ivoire, mutanen da suke Mali, mutanen da suke Togo, mutanen da suke Cotonou, mutanen da suke Sudan, mutanen da suke Senegal, mutanen da suke Algeria, mutanen da suke Niger, dukkanku muna muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya saka wa kowa da alkhairi, kuma Allah ya karɓi ibadunmu. Tabbas Tilawa TV ta samu karbuwa, ba abin da za mu ce sai dai Allah subhanahu wataala ya ƙara mata ɗaukaka, ya ƙara mata kafuwa ta yadda za ta riƙa watsa shirye-shiryenta a ko'ina a duniya ana amfana. Allah subhanahu wataala ya saka mana da alkhairi gabaki ɗaya. Allah shi haɗa mu a cikin ladar. Kuma kamar yadda na faɗa, ziyara ta zuwa Nijar, insha Allahu zan tafi Nijar. Kamar yadda nake magana, duk wanda ya san yana da buƙatar wani abu wanda zai amfane shi, to ga lamba da muke bayarwa ta Nijar, muna sa tallar, za a gani duk bidiyon da muka sa, za mu sa tallar zuwa mu Nijar a ciki. Allah subhanahu wataala ya sa mu je lafiya mu dawo lafiya. Allah ka kare mana dukkan shi sharri. Masu neman aure a cikin maza, Allah subhanahu wataala ka ba su ta gari. Masu neman aure a cikin mata, Allah ka ba su mazaje na gari. Waɗanda suke son ƙari, Allah ka ba su ta gari. Wanda suke son su ƙara, Allah ka zaɓo musu ta gari wanda za su zauna da ita ta gidan lafiya. Allah ya mana albarka. Muna muku fata alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ba salam.